إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah a ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, duk da yake ba mu riga mun fara ba, amma muna kaman abin da ake ce ma muqaddima. Da kuma muqaddiman nan mun dan ɗauki shekaru muna yi saboda muhimmancinta, cewa mu karanta hudubar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi gabanin shigowan watan, wato ainihin shahar Ramadan. Sai ke cewa: ayyuhan nas, ya ku mutane, inna anfusakum marhunatun bi a'malikum, rayukanku jingine suke da ayyukanku, ma'ana aikinka zai ƙwace ka, shine ma'anar marhunatun kenan, wato aikinka ne zai ƙwace ka. Fafukuha bistighfarikum, to ku fanshi rayukanku da kawukanku da istighfari, ku yawaita istighfari. Yawaita istighfari zai sa a yafe maka laifukan baya da laifukan yanzu da ma nan gaba wanda mutum zai yi. Saboda haka ku fanshi kawukanku, kamar kun jingina da kawukanku ne suna makale, amma yawan istighfari to zai sa sai a yanta su. Wa zuhurukum thaqilatun min awzarikum, bayayyakinku, jam'in baya, bayayyaki. Ana Bahaushe na da jam'in baya? Bayayyaki baya da jam'i ko baya? To shikenan, su Laraba suna da jam'i. Zahar baya kenan, zuhur bayayyaki. To bayan ku ɗauke yake da laifuka, kuma laifukan masu nauyi, laifukan masu nauyi, kamar yadda za a loda kaya a bayan dabba, jaki ko raƙumi ko sa misali, ko jaki. Za ka ga ana cewa an yi masa laftu. Laftu shine kayan jaki wanda ya kai ya kawo. To shine fa khaffifu anha bi tuli sujudikum. To ya za ku yi ku sauƙaƙe? Ta yiwa mutum bai jin nauyin kayan, amma suna nan. Kun san ya tabbata a hadisi cewa ranar alkiyama kowane mutum zai zo, in ya duba damansa zunubi ne, baya ganin tsallaken da ke nan. In ya duba hagu baya ganin tsallaken da ke nan. In ya waiga baya, baya ganin tsallaken da ke nan. Baki ɗaya zunubinsa ne ke biye da shi, kamar duwatsu shirga-shirga suna biye da shi. To ya aka suka taru? Yau da gobe, yau da gobe. A cikin makalan Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi yana cewa ku ji tsoron ƙananan zunuban da suke taruwa su zama manya. Nazaratun min huna wa nazaratun min hunaka. Wani ɗan guntun kallo nan, wani ɗan guntun kallo can, wani ɗan kaza kaza, sai su taru sai su zama manya, sai a waye gari sun zama manya. To wala Allah tunda magana ce ake yi ma'anawiya, ba abu ne na zahiri da ake, kama a ce jikin mutum, kama a ce kafiri najasa ne misali, kafiri najasa ne, amma ka taba jikin shi kila hada turare da mai ya shafa, to ya kai zama najasa ma'anawiya, ma'ana wadda ba a gani, najasa ce da ba a gani, saboda ruhinsa shi ƙazantaccen ruhi ne, saboda haka yana so cikin jikin baki ɗaya mai da shi kamar najasa. An lura ai. To haka nan zunubi yake, ba ganin shi ake ba da idanu, to amma yana nan kuma ya yi nauyi a jiki, yana nan kuma ya yi nauyi. Mutum bai sanin nauyinsa sai lokacin da aka je alamul malakuti, aka bar alamul mulk. Nan duniya nan ne alamul mulk. Alamul malakuti lokacin da hijabai suka saraya, aka yaye hijabi, za ka iya ganin mala'ika, mutum ya shiga barzahu. To sannan sai ya ga waɗannan abubuwa ɗin sun yi tajassum, tajassumul a'mal, sun yi tajassumi, sun zama gangan jiki. Sallah ta zama gangan jiki, azumi ya zama gangan jiki, har yana magana.
Zunubi shi ma ya zama gangan jiki, ko ba lura ba? To shi ne wannan mai same shi, ko bacci ya tashi? To wannan kenan. To maganin abun shine ce fa khaffifu bi tuli sujudikum, ku tsawaita sajada sai zunubin ya gangare, sai ya gangaro ta jikin baya, sai ya gangaro ta jikin wuya, sai ya tafi. Shi ma ba ji zaka yana fitowa yana tafiya ba, za a waye gari ne babu. Lokacin da zaka tashi gaban Allah a alamul malakuti sai ga zama ba zunubin tare da kai. An lura ai. Wa'lamu anna Allah ta'ala dhikru, ku sani cewa Allah wanda ambatansa ya ɗaukaka a qasama bi izzatihi, ya rantse da girman matsayinsa, Allah yu'adhibal musallina was sajidina, Allah baya azaba ga masu sallah da masu sujada, Allah bai azabtar da su. So aka ana son nafilfili da yawa, mutum ya riƙa yawaita nafilfili. Normal nafilfili 51 ko raka'a 51. Raka'a 51 ake so mutum ya yi a tsakanin dare da rana, nafila. Wannan to in kuma ba wannan ba, to zai zama nafilfilin mutum ba masu da iyaka gaskiya. Ko wani cikin sahabbai yana sallah, yana nafila, ya raka'a biyu sallah, ya raka'a, sai wani ce mashi raka'a nawa za ka yi? Ce to ana ƙirga ma Allah ne? Shi in zai baka kirgawa yake? Ba a ƙirga ma Allah. Sannan kuma kowane lokaci a yi. Sai suka ce to ai akwai lokacin da yake makaruhi ne a yi nafila, kamar lokacin da rana take ja ta wurin fitowa ko ja wurin faɗuwa. Ce eh, an san da wannan, an san da wannan. Amma ban da wannan, to duk kowane lokaci za a iya nafila, ko rana tsaka ne ko dare tsaka ne ko yadi za a iya nafila. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa sadaqatun, ita sallar nafila sadaka ce tu'ta fi kulli hine. Yaushe ne lokacin ba da sadaka? Wani lokaci ne? To ita kamar sadaka take, nafila kamar sadaka ce. As-sadaqatu tu'ta fi kulli hine. To haka nan sallah, to haka nan sujuda, mutum ya kafa goshinsa ƙasa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi in ya kafa goshinsa ƙasa a cikin sallar nafila sai an yi karatu kamar aya 20 a hankali, karatu a hankali, sannan ya ɗago ya zauna, sannan ya sake komawa. Haka yake yin nafilfilinsa a natse. To na to mu ko azalimai sun hana mu nafila, duk sun ruɗa mu, ba mu ma da lokacin nafila ɗin. Duk sun maida mu wasu gigitattu, manema tuwo, maciya tuwo kawai. Duk abin da suka maida mu kenan. Wannan kuma shine abin da mutum zai iske, wannan shine guzurin mutum, shine makomansa. In tambaya ce shi za a tambaye shi, in biyan bashi ne da wannan za a biya bashi, in tsakaninsa da Allah ne ta haka za su ware da tsakaninsa da Allah. Ko ba lura a saki hannun juna a ce an ware, ina bin ka bashi to mun za an zame, ta haka ake wannan. Duk wai wanda ba shine damuwar mutane ba. Damuwar mutane shine tuwo kawai. Ya za a ci tuwo, ya za a samu ruwan sha, ya za a samu abinci, ya za a samu kaza, ya za a samu kaza. Shine kawai wai damuwar mutane. Yana neman, yana fangiman nema, mutuwa na neman sa. Shi kenan ƙarshe su haɗu can bai samu abin ba. Ba a ce nema haramun ba ne, ba a ce kar a nema ba, amma neman da ake wanda aka samu ciki ba irin shi mutanen duniya suke ba. Mutanen duniya, ni na san wani wurin da bai kanti na da lokacin saidawa. In ka zai ka ce, in ka je sai ka ce maka ta'til. 9 na dare aka je shago, ka ta fari ba abin da ba ciki. Assalamu alaikum, kana so kai, sai ya ce ta'til. Ma'ana sai gobe, ya gama karɓar kuɗi yanzu sai gobe. Yana zane na hira ko yana kallo. Amma mun mu ce tafi je fita ƙarfe 7 sai 7 na marice, yayin shi ma ba san shi ba. Ba laifinsa ba ne, sa shi akai. In bai wannan ba zai ci ba. Amma can wurin an tsaye da nizami na adalci ta inda yake kowa zai iya samu cikin sauƙi ya bauta ma Allah. In ya ga dama sai ya kabbara sallah kantinsa buɗe, ya ta sallah shi kenan, yana da abin da zai ci zuwa an jima da gobe. Sai ce maka ta'til, ma'ana ya rufe yanzu. Ko mun kuɗinka kuma komai za ka saya ba zai sayar maka ba. 9 yake tsaye da karɓa kuɗi ya tsaye da shi kenan.
Kuma kila bai fitowa sai ƙarfe 4 na la'asar. A gani? To haka ake. Amma mu kawai an ruɗa mu, an samu wani wasu gwazabe kawai neman abinci kawai muke ta. Ina za ka neman abinci, ina ka fito neman abinci? An rusa mana kasuwa, inda muke samu muna ci, inda muke ci kawai, ci kawai, dan shi dan kawai dan Najeriya cin abinci kawai shikenan. To shikenan, ka gama cin, tsutsa ta canye ka. Samu abinci ka ci, tsutsa ta canye ka. To shine manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa to masu sallah Allah bai musu azaba, masu yawan sallah, masu nafilfili da yawa, masu sujada suna kuka, suna gaya wa Allah ajizancinsu da gajiyawansu. Duk mutumin da ya kwafa goshinsa ya yi hawaye, hawaye suka zubo, wannan mutumin bai shiga wuta sai dai in wannan in za a mai da nono cikin hantsa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wanda ya kuka
Muhammad. Salli ala Muhammad.
Wanda ya kuka saboda tsoron Allah a cikin sallarsa ne, a'a yana zikiri ne, karatun Qur'ani yake, Allah ta'ala ya taimake shi da taufiki, kuma lokacin da ya ji wannan alaman kukan, ko ma bai kukan ba, da ya ce a bashi, to wanda an karɓa, sai dai ya jira lokacin amsa kawai. Saboda lokacin da ka ji zuciyarka ta kai, da ka ji za ka yi kuka, roƙe kawai, an yadda, an buɗe ƙofa, shiga kawai. To sun maida mu cin shubuha da haram, hawa idanun ma ba su hawaye. Ko ka nemi ma kai, saboda an ci shubuha, an ci haram, an ci yaki nan yaki nan, duk an cancanye, saboda haka zukatan ma sun bushe. Wa'lamu anna Allah ta'ala, to shikenan, wa alla yurawwi'uhum bin nari yawm al-qiyamah. Allah ba zai firgita mutane da wuta ba ranar alkiyama, ma'ana ba zai nuna masa hanya a ce ku tai da su wuta. Kun san akwai wani bawan Allah da aka ba mu labari cewa in an tsaye da kiyama din za a ce mashi a kai shi aljanna, a kai shi wuta kai, a wuce da shi wuta kawai, saboda bai da wani alkhairi a rayuwarsa. To sai a kora shi, ana tafiya yana waiwaye, ana tafiya yana waiwaye, ana tafiya yana waiwaye, sai an kusa kaiwa, sai Allah ta'ala ce ku tambaye shi me yake waiwaye. Sai su tambaye shi, sai ya ce masu ni ban tsammanin zunubi na da laifuka na, yadda na san nake zaton Allah da gafara da yalwan komai, to ban tsammanin zai kama ni da wannan laifin haika ni wuta. Sai Allah ta'ala ce ku dawo da shi kuma da shi aljanna.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Sai Allah ta'ala ce da duniya kai mun irin wannan zatan, kai mun da haka kake zato na a duniya, to ko hanyar ma ba nuna maka, balle ka firgita ka ji tsoro. To shine nan la yurawun bin nar yawma yaqumu an-nasu rabbil alamin, ran da za a tsaye gaban Allah ta'ala ba zai tsorata su da wuta ba. Ayyuhan nasu, ya ku mutane, man fattara minkum sa'iman mu'minan fi hadha shahri, wanda ya ciyar da mumini mai azumi a wannan wata, watan iftar, wanda ya ciyar, kana lahu bi zalika inda Allah itqu raqaba, kamar ya yanta bawa. Kun san yanta bawa babban abu ne fa, babban al'amari ne. Kamar yanzu misali a ce mutum ya sai gida ya ba da, gida da ya amsa sunansa ya bayar, ko kuma irin manyan jifa-jifan nan na yanzu wanda za a ce ka ji mota a ce miliyan 300 300 da wani abu ya siya. To haka bawa yake a wannan lokaci. To ciyar da mai azumi daidai yake da yanta bawa irin wannan. Kana lahu bi zalika raqaba wa maghfira lima madha min dhunubi, sannan an yafi abin da ya wuce na zunubansa. Wasu wurare sun ganimci wannan, wasu wurare sun ganimci wannan. Akwai mun je haka, mun je na tsammanin a Iraki ne, ɗalibai ne muke magana da su. To wani ɗalibi yake cewa har yanzu abincin da aka bashi, saboda ana zuwa ƙofa gida ne a aje ma mutum ƙunshi, kaga akwai shinkafa ciki, akwai man girki, akwai kaza, akwai kaza, duk wani abu da ake buƙata, da madara da suga da sauransu duka. Sai a zo ƙofa gidan mutum sai a aje, sai a wuce, baka san waye aje maka ba. Wasu kuma a makaranta ɗin ɗaliban za a babba su. Wani ya ce sai har shekara ta 10 shi bai sayan Abin da ya shafi abinci ko shinkafa ko wani abu haka nan ba zai saya ba, sai dai yan tarkacen cefa ne haka nan ba zai saya ba, saboda mutane sun san kimar wannan magana ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda haka ko da mutum bai da kuɗi, wani ta adashe suke yi, mutum adashe yake yi ma Imam Hussein hidima, wani adashe yake yi azumi ya zo ya sayi abin da zai ba bayan Allah, a hankali a hankali yana tarawa. Wani kuma in ka je nan, ka je Saudiya, kamar yanzu ne, kamar yanzu wajen 5 ɗin nan, to tare mutane ake a hanyar harami ko Madina ko Makka, tarewa ake, don Allah ka zo nan ka zauna, don Allah ka zo nan, yanzu haka za ka yi mani, yanzu Alhaji haka za ka yi mani. Ga dabino nan, ga wane ne irin wannan yogurt nan nasu, ga duk abubuwa an jejjera. Ga kuma masu ba da sabili su kuma bayan an sha ruwa, shinkafa kaza wanda ke kai ba za ka iya cinye shi ba, sai dai ka cika ka yada a shara, tun da ba almajirin da za ka ba. To su sun ganimci wannan, sun fahimci wannan, amma mu dai da saura gaskiya. Nan wasu na yi, alhamdulillah, Allah ya wata irinsu, amma dai da saura malam, da saura. Wani abin da yake kashewa wurin bushashar buɗe bakinsa kawai ya ishi ya tallafi mutum 10 ko 20, shi kaɗai, shi kaɗai. Tsohon gwamna lokacin Abacha, muna gidan yari, da aka yi ƙoƙarin aima Abacha juyin mulki, to sai aka kakkama masu yunkurin ɗin haka. So an kawo wani, ana ce mashi Kufulota ake ce mashi, shi yaron gwamnan jihar Neja ne a wancan lokaci. To ya ce malam, mutanen ku suna da kirki, ni ban san ya suke abin. Ya ce kullum in za a yi buɗe baki gidan gwamna, huhun goro ake kawowa da rago bankararre da kaji kamar guda 300 da sauran ciye-ciye, kuma kowa in ya ɗan yaga ya ɗan sha ruwa ɗan shushurɓa sai a tashi a bashi na sai a kwashe a zubar, tunda ba almajiri unguwanmu. A gidan gwamnati haka ake buɗe baki. Amma ka ga buɗe bakin sai da Khamenei hafizahullah, dan tebur ne dan ƙarami aka ajiye mashi, sai dan dabino da ruwa da madara, shikenan buɗe bakin kenan. Sai shinkafa irin wannan normal shinkafa ordinary irin yadda kowa ke ci da dan ganye da abin nan, ka ganta kamar mata, kamar ta kawai aka sa shugaban duk duniya da musulmin duniya.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saboda wayo sai mutum ya zama bai da wayo. Saboda wayo sai mutum ya zama wayon ya ɓoye, sai ya zama bai da wayo, sai ya bar abin nan sai ya tafi empty, shi kenan. To sai shi mai ruwaya sai ya ce, ya Rasulallah, ba kowannen mu ne yake da iko akan haka ba. Sai manzo Allah ya ce mashi, ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ko rabin dabino ka ba wani, ka ji tsoron Allah, ka tsare kanka daga wuta, ma'ana ka sa shinge tsakaninka da shiga wuta, koda da tsagin dabino ka ba wani. Kar ka ga wai kai baka da shi ko kaɗan kake da shi, wani na buka, wani bai da abin da kai kake da shi, saboda haka ka bashi. Ittaqun nara walau bi sharbatin min ma'in, ko ruwa, ko haɗa ɗaya na ruwa, kwat ɗaya na ruwa. Ballantana mutum nawa ne ke da ikon sayan fiyawa wota guda biyu ya ba kai an shi guda, kai an shi guda. Ko da ma fiyawa wota ƙwaya ɗaya mu ne saya ya ba wani. A gani? Ka je kuma ka gani jam'iyyatul khairiyya, aljam'iyyatul khairiyya ga sunan ko ina. Kaga sun masallaci an haɗu, mutane sun yi karo-karo a masallaci, an yi karo-karon kuɗaɗe, an sa sufura iyakar ganinka, mutane ne ga sunan. In kuma nan Sudan ne da ke kuri kurama'u ne, sun saba da karamci, in za a yi buɗe baki a unguwa ake haɗuwa, wannan ya fito, wancan ya fito, kowa ya fito da nasa, ba mai kyaman na wani, kuma kowa za a taɓa nasa a samu albarka. Mun rutso wani abu mai kama da wannan a nan, ana cin abinci ƙofar gida tare, in an ga muta ce malam bismillah, sai ya zo ya sa hannu. To yanzu kowa kuma shi ke cin abin da shi kaɗai, shi ma bai koshi na tsammani. To ka gani. To wannan kenan. Fa inna Allaha yahabu dhalika al-ajra liman amila hadha al-yasir. Allah zai ba da wannan babban lada ga wanda ya kankanan abu irin wannan. Idza lam yaqdir ala akthar minhu. In bai yi mai yawa, to in yi dan kadan zai samu. Balantana ma yanzu mu wajen mun nan malam, wannan da ake ce ma yan gudun hijira ko displaced people, wanda aka tarwatsa su daga gidajensu.
Wayannan sun cancanci a taimaka musu. Sun cancanci a taimaka. Ba cewa za ka yi suna ta yawo cikin gari, sun cika gari da yawace yawace ba. Wani nan wurin mai kuɗi ne garinsu. Wani mai hali ne, sai ya saye ka da kai da gidanka. Amma ya koma yana bara yanzu. Saboda halin da aka sashi, 'yan siyasa suka sashi a ciki. Wannan matsalar 'yan siyasa ce. 'Yan siyasa ne suka kawo bandit. Da bandit da kidnapping da wannan kashe-kashen 'yan siyasa ne. In ba su ba ne su hana. Ya kan maganan nan kenan. In ba 'yan siyasa ba ne su hana. 'Yan siyasa ne suka kawo saboda amfanin ƙashin kansu. Suna fatauci, suna kasuwanci da jinanan mutane, da rayukan mutane, da mutuncin mutane, da dukiyoyin mutane. Ba abin da ba sani ba, su suke yi, su suka shirya komai, su suka kawo shi. A kai ni gaban yi ƙarin bayani. Ayyuhan nasu, man hasuna minkum fi hadha shahr khuluquhu, wanda ya inganta ɗabi'arsa. Mai fushi yanzu ya bar fushin kuma. Ko dama shi azumi ai ana yin shi ne saboda a koyi haƙuri ko? Yawwa, shi babban nan ana so mutum ya koyi haƙuri da azumi. Idan azumi bai koya mutum haƙuri ba, to lalle ba zai koyi haƙuri ba kuma. Haƙuri da ba haƙuri da yunwa kawai ba, haƙuri da ma mu'amala da mutane. Kuma kana da haƙuri wannan da nan sai ka ga abin wata wani lokaci muna yara nan bakin kasuwa an aike mu a wani lokacin ma ba mu azumi, muka tsaya kallon dambe. Yace sai wannan ya ce ba dai an fara azumi ba, ai wannan dambe an dinga rabo kenan. Gashi kullun dambe ake, da an fara azumi sai dambe, kowa zuciya bakin wuya. Sannan ma tunin ba bai zo ba. In yanzu ne ba san me za a yi ba. So ka gani, kowa zuciya bakin wuya. To ana yin azumi ne domin haƙuri, don a koyi haƙuri. An lura ai. Sai ke cewa to wanda ya inganta ɗabi'arsa, kamar wannan fushin ko hassada ko girman kai ko ƙyashi ko zalunci ko wani abu da ya bari saboda Allah, saboda tsoron Allah. Wata baiwa Allah mai zaman kanta ce, mace ce mai zaman kanta, kullum da kastoma ɗinta suna zuwa masu business da ita, amma ran Alhamis ba ta yi, saboda ce yau daren Allah ne, gobe Juma'a, yau daren Allah ne, sai ta rufe ɗakin ta ce ta sallah, ta ta istighfari, sai ran Asabar sai ta buɗe kasuwa. To shine sai ta rasu, sai aka tattaro bursunoni suka yi mata rami, suka da zannuwanta da komai aka rufa ta, aka mai da ƙasa aka rufe. Shikenan. A kwana a tashi sai hanya ta bi ta wajen, sai aka hanya ta irin motar nan mai hannu mai share hanya, sai ta yago zani, sai tana yago ta ko zani, a'a mai wannan muke faruwa? Aka tona sai ga mace kamar tana barci.
صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Kamar tana barci, ba abin da ta yi jikinta, aka mai da aka suturta ta, aka sake mata wuri. Zuciya ta kare saboda Allah, Allah ya karɓi kare zuciya. Ina ruwan Allah? Ina ruwan Allah? To shine sa komai mutum yake na laifi kar ya yanke ƙauna, kar kuma ya fidda rai, kuma ya ƙoƙari ya abin kirki, la'alla abin kirkin ya cece shi. To idan mutum ya inganta ɗabi'ansa, kana lahu jawazun ala sirat, yana da garantin na tsallake siraɗi. Shi kuma siraɗi shi fi komi matsala, shi fi komi matsala, saboda za a lunka dare, duhun dare sau 7, sannan kuma za a sa shi kamar reza, kuma ta kai za a bi a wuce. Ƙasa jahannama, shi kuma kwalbati ne tsakanin nan da aljanna. Nan kuma gefe da gefe mala'iku suna majaujawa, suna makalo mutum kamar yadda ake makalo mangwaro ko ɗan itace a ɗaura lauje ko na ba makata ake cewa ko kamar makata, ana makalo mutum. Sai mala'ika sai ya duba, sai akwai alama da ke gane, sai wancan sai makalo shi, sai ya fada, Wasu su wuce, wani kuma zai zo kaman walƙiya, fau, ya wuce kawai. Wani kuma kaman doki mai sukuwa, wani kuma kaman tafiyan ƙarfan mutum. To duka in an wuce nan wurin, to za a je zauren farko. Inna rabbaka labil mirsadi. To nan ne mirsadi ɗin, nan ne Allah ke jiran mutum ya zo a yi masa fassara abin da mala'iku ba su gane ba na cikin zuciyarsa, sake-saken da kake da aƙidar da kake ɗauke da ita mai rauni da tunanin da kake da mummunan halayyanka wanda mala'iku ba su gani ba su rubutawa. To nan Allah ta'ala zai mutum magana. Inna rabbaka labil mirsad. To nan ne wurin dako, nan ne wurin dako, ko ai ƙara gaba ko a dawo baya. To ka gani, wai duk mutane wai duk ba a tunanin wannan, wai wannan ba labari ba ne wai. Abun mamaki, har makaranta har masallaci, duk wannan ba shine abun tattauna ba, shine matsalar mutane ba. Wannan matsalar su daban. To kuma ɗazu sun je sun rufe wani sun kai shi wannan wurin, jiya ma sun kai wani sun rufe, kuma tana yiwa cikinsu yanzu wani ne, amma wai ba shine damuwar mutane ba kuma. Allah farkar da mu. To Allah ta'ala idan mutum ya gyara ɗabi'arsa, to Allah zai masa kyakkyawan gata da ta goma shi ya samu ya tsallake. Allah ra'ayi. Yau mu tazallu fihi al-aqdam, ranan da diga-digi suke darjewa, mutane su kasa kaiwa. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Dole sai an bi an wuce. To lokacin sai Allah mutum ya ta goma shi ya wuce, bai ma san ya wuce ba. Juzna wa hiya khamida, aka a cikin riwaya aka yi juzna wa hiya khamida, sanda muka wuce ba a hura wutar ba ma, ba a hura ta ba. Ce ake kuka zo nan wace juzna wa hiya khamida, sanda muka tsallako muka wuto ba a hura wutar ba tuku. Wa man khaffafa fi hadha shahri amma malakat yaminuhu, wanda ya sauƙaƙa ma abin da damansa ta mallaka, khaffafa Allahu alaihi hisaba, Allah zai sauƙaƙa masa hisabi. An san hisabi ko? Wa ya taɓa zuwa sikiri ne? To hisabi ke kamar hisabi kenan. An san sikiri ne ko? Ko na aikin haji, ko na karɓar fensho, ko na wani abu mai kama da haka. To hisabi kenan. Mutum ya wuni tsaye tun safe har dare bai karya ba, yana gudun ya tafi wani haye layinsa ko a wuce shi ba abu ne, sai ya gama bin layin ya kai sai a ce ba takarda ka ba. Haka ne? Ce gobe ya dawo, kuma gobe zo da sa daga wani gari kuma zai tawo ya zo na. To hisabi kenan, wani shi misalin hisabi kenan. To Allah ta'ala zai sauƙaƙa ma mutum hisabi, za a yi masa sassauƙa. Kawai za a duba fam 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 sama sama kawai a ce to shikenan wuce. Shine khaffafa anhu hisabahu. Amma wanda aka yi mashi aka tsananta hisabinsa, ai Allah sauke to. Man nuqishal hisabu halak, wanda aka yi ma bin diddiki akan abin da ya zo da shi ya gama yawo. Aka yi masa bin diddiki. Ko Road safety, ina direbobi ai sun san Road safety, ko ana haɗuwa hanya. Ce ina kaza, ce gashi ina kaza, to ya aka yi nan ba kaza, to ya aka yi wannan danja ta huje. To hisabi, kamar hisabi kenan. In dai za a tsananta to baka da mafita. Man nuqishal hisabu halak. Allah ka tsallakar da mu. To wanda ya sauƙaƙa ma abun da hannunsa ta mallaka, ba mu da bayi yanzu, bayi shikenan kuma zamanin su ya wuce, sai dai ko in ya dawo kuma lokacin jihadi na gaskiya, sadda za a kamo Amerikawa da Amerikawa maza da mata da Ingilawa maza da mata. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Bari dai Imamul Hujja ya bayyana salamullahi alaihi.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Ba Amerika kake so ko ba Ingila? To Allah sa sadda zai bayyana kana nan kuma cikin mabiya, za ka samu adadin da kake buƙata. Bayi su yi girke-girke, su yi goge-goge, su yi wanke-wanke. Ba su isa ba, Allah da ya ba su izza shi zai maida su zilla. Tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha.
To shi zai musu haka, ba shi ba su izzan yanzu ba, to zai kuma mai da su da zilla, kamar yadda mu da muke da izza, amma yanzu muke da zilla. Musulmi ke da izza da, yanzu muke da zilla. Su suke da izza, izzan su kuma zai yi ƙasa, su kuma sai Allah ya maida masu zilla, mu kuma mu zaɓi izza. Sunna Allah kenan a rayuwa. To yanzu tunda bamu da bayi, wane ne mulku yamin? Ba mu da mulku yamin, ba wani abin da ka saya ko kake ka bautar da shi ko wani mai kama da haka. Amma muna da wani tsari na hadimi ko bara ko almajiri ko wani mai kama da haka. Muna da wannan tsarin. Wannan shi tsarin kuma ya karɓi cikin al'umma. Cewa wannan bara na ne, shi ke kula man da kayana, wannan almajiri na ne, shi ke mun hidima, ko wannan ɗalibi na ne, ko wani mai kama da haka. Shi mun karɓi wannan, shi ya samu karɓuwa cikin al'umma mu, yana da karɓuwa. To wanda ya sauƙaƙa musu, duk da yake shi ma ba shi haka yafi ba, ba haka yafi ba. In kana da bara a shago, ya zama yana da albashi, albashin wadatacce, ko kuma a yi kaya ran da za ka sallame shi a kasa dukiyan uku a bashi ɗaya ya kama gabansa, ko wani mai kama da haka. Amma wasu kawai za su mori mutum ne kawai ya kama gabansa, shi kenan, ya tara musu ya kama gabansa. To wannan ba shi ne, ba daidai ba ne. Wannan kenan. To duk wanda ya sauƙaƙa ma daga cikin irin wannan, hadda matan mutum mai masa hidima, wanda ke ba dole ba ne ta yi, ba wani wajibin da ya ɗora ma mace ta yi girki ko ta yi daka ko ta yi nika ko ta yi shara ko ta miƙo kofin ruwa, ba inda shari'a ta ce wajibi ne sai ta yi, dole sai ta yi. In ba ta yi ba a ce ina abin bugu ko tafi gidanku, babu. To kaga sai a lallaba, sai a kyautata, ko yauwa a ɗan kawo ɗan abu ma ta sawwaka. In kana jin tsoron talauci, ɗan abin da ke aljihunka ima iyalinka hidima, sai wasu ƙofofin su buɗe. An lura ai, sai wasu ƙofofin su buɗe. To sai a sauƙaƙa, a sauƙaƙa ma mata, a sauƙaƙa ma barori, a sauƙaƙa ma hadimai. Yawwa. To ainihin ya zama cikin azumi ba a tsananta musu, ana suna aiki sesa sesa. An lura ai. Har aikin gwamnati ma haka ya kamata. Da ya kamata aikin gwamnati a je 9 ne a taso ƙarfe 2 a cikin azumi, inda so samu ne haka ya kamata. A tafi ƙarfe 9 a dawo ƙarfe 2, shi kenan. Wa man kaffa fihi sharrahu kaffa Allahu anhu ghadaba, wanda kuma ya kame sharrinsa. Kowa yana da mugunta irin tasa, kowa yana da keta, waɗansu ma sun ƙware ta yadda yake so ba ma su yafewa, in an musu sai sun rama. Haƙidai ne sunansu, haƙidai masu halin raƙumi. To irin wannan in mutum ya kau da kai ya danne bai yi wannan abun ba, to Allah zai sauƙaƙa masa shi kuma fushinsa. Ran da Allah zai haɗu da shi yana fushi, ya haɗu da shi sai Allah ta'ala ce to ai ka sassafta ma, ka yafi, ka sassafta ma wani, saboda ka yanzu shi ma wannan ba hisabi ba, akan wannan ba hisabi. Wa man akrama fihi yatiman akramahu Allahu yawma yalqa, wanda ya girmama maraya a cikin wata Ramadan, to Allah ta'ala madaukakin sarki zai girmama shi ranan haɗuwarsu. Maraya wani iri, ko na ina ne, marayan makwabta ne, marayan dangi ne, marayan unguwa ne, marayan wani gari ne, maraya kowane iri. Kamar wannan yanayin da ake ciki, ya zama marayun suna da abinci. In sallah ta zo kuma bai kamata su zama 'yan kallo ba, ya zama suna da ɗan kyallen da za su rataya su fita cikin yara. An lura ai. Abin nan ina tsamman kaman ko Abbasul Musawi ne rahmatullahi alaihi, ko Sayyid Sadar ne, na manta ɗaya daga cikin manyan malaman nan guda biyu. To yana jawabi irin wannan gab da Ramadan, shi ma yana magana da mutane. Yace yanzu kowa ya haƙe bakansa yana jiran Lailatul Qadari. To Lailatul Qadari ba masallaci take ba kawai, ba masallaci kawai ake samun Lailatul Qadari ba. Ba in ka rufe gida ka kulle kai ta sallah ne Lailatul Qadari za ta same ka ba. Lailatul Qadari na nan gidan marayu, Lailatul Qadari na gidan mata wanda suka rasa mazajensu, Lailatul Qadari na nan wurin raunana, makafi, guragu, yan gudun hijira. Ka nemi Lailatul Qadar tun kafin ranakun su zo, ka samu taka kafin kwanukan su zo. In kai cin karo da waccan sharaf da mai sai daɗi. To ka gani, ka nemi Lailatul Qadarin ka wurin bayan Allah, ka kula da bayan Allah, Lailatul Qadarin kana tare da su.
In waccan ta zo sai ka ƙara da ita. To shine. Amma abin ban mamaki, yanzu wasu suke mugunta, yanzu wasu suke algushu, yanzu wasu suke keta, yanzu wasu suke abin nan rashin tausayi. Saboda in wannan azumin ya wuce ba su ci wannan kakar tasu ba, to shikenan kamar ba su ci komi ba. Yanzu su wurinsu kaka ce, kaka ce ta ƙara farashi da kuma tauye mudu da kuma daidai yadda za a yi dai a samu dai. Ka gani. To wanda ya girmama maraya, Allah ta'ala zai girmama shi. Wa man wasala fihi rahima wasalahu Allahu bi rahmati yawm alqa. Wanda ya sadar da zumunci a wannan wata din ko so ɗaya, gaida kanan mahaifinsa, dan uwan mahaifiyarsa, ko ta waya, ko ya taka ya je, ko ya aika ya ce ana gaishe shi, to shi kuma wannan Allah maɗaukin sarki zai sadar da shi ranar da zumunta take, ranar da ba abin da zai riƙe shi kuma, to ranar sai zumunta ta yi aikinta. Wa man tatawwa fihi bi salatin, wanda ya tadawwi nafila kenan, nafila kawai ta shekabar sallar nafila, kataba Allahu lahu bara'atan minan nar, Allah zai rubuta masa kuɓuta daga shiga wuta. Ce wannan ya yantu. Wa man adda fihi fardan kana lahu thawabu man adda 70 farida. Idan mutum ya salla azhar, ba ita ce sallar farilla ba, ko la'asar ko magriba ko isha ko asuba, wannan sallar farilla to daidai take da sallah 70, daidai take da sallah 70 a watan Ramadan, daidai take da sallah 70. Kana lahu thawabu man adda 70 farida fi ma siwahu min ash-shuhur. In ba wannan watan na Ramadan ba ne, in yayi a cikin Shawwal ko Dhulqa'da, to ba zai samu wannan ladan ba. An lura ai. Wa man akthar fihi min as-salati alayya, wanda ya yawaita ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ali Muhammad. To yake cewa saqqala Allahu mizanahu yawma takhufful mawazin, ranan da za a auna ma'aunai su sako-sako, wasu su binnan rako-rako ba nauyi a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa wani zai zo an tare shi a hanya saboda munanan ayyukansu sun yawa har sun rinjaya. Shi manzo Allah ce sai in zo da gaisuwar da yake mana, sai a ɗauko ɗaya sai a sa sai ta rinjaya.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To ka gani.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Saboda shi kullum yana cikin gaida manzon Allah ne, kullum yana ma annabi salati. To ka gani malam. Wa man tala fihi aya min alquran kana lahu mithla ajri man khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur. Idan mutum ya karanta aya ɗaya a cikin watan Ramadan, to kaman ya sabke alqur'ani ne a wani watan da ba na Ramadan ba. Aya ɗaya. In ka karanta aya 10 ka sauke Qur'ani sau 10 kenan. In ka karanta aya 100 ka sauke Qur'ani sau 1000. Wane mutane? Wallahu dhu fadlin azim. To shine. Ayyuhan nas, inna abwabal jinani fi hadha shahri mufattaha. Ƙofofin aljanna ga sunan an buɗe su. Fasalu rabbakum Allah ya gurqa la'aikum. Ku roki Allah kai ya dode ta gare ku. Kar Allah ya dode kofarsa. To ya dode ma mutum kofarsa shine ya zama mutum bai samu tawfiki na biyayya ba. Mutum bai samu tawfiƙin bin Allah ba, to an toshe masa ƙofa. An lura ai. Ko kuma shaidan ya shagaltar da shi da kalle-kalle da latsa-latsan wayoyi da hira da wane da sauransu har watan ya kare, to bai samu tawfiki ba, zai zama ƙofa ta toshe masa. To shine wannan yake cewa kuma wala ta gafalu ko na tafi nesa. Yake cewa wa abwaban nirani mughallaqa, kofofin wuta kuma an dode su. Fasalu rabbakum Allah yaftaha alaikum, ku roki Allah kai ya buɗe muku ita. Kofofin wuta duk a kulle suke, to kar mutum da hannunsa ya buɗo kofofin. Wa shayatin maghlula, shaydanu an daure su. Fasalu rabbakum Allah yusallita alaikum, ku roki Allah kai sallada shaydanu akan ku, sai zama sun hana ku da'a. Ma'ana tasalidin shaidan shine su hana ku da'a, su hana ku bin Allah ta'ala. Ya kamata shaidani ya barka ka bauta ma Allah.
Ƙarin ɗin da ke tare da kai ya kamata ya barka ka bauta ma Allah, amma in ya zama ya maka da baibayi, to baka iya bauta Allah. To kaga an sallada maka kenan, ba kaman wanda yake ko a ce yana farfadiya ko a'a mai tababbe a titi ko wani abu kama da haka ba. So ake wannan marasa lafiya ne, wannan marasa lafiya ne, magani suke buƙata. Amma wanda shaidan aka ce suna ɗaure ya kwanto su ko a kwanto masa su, shine wannan wanda ya shagaltu da abin da ke haja shaidan, ya taya haja shaidan, zai sallama masa. Surutan haka nan, hira haka nan, zantuka barkatai, ya kai azumin ma yunwa kawai ya sha. Wal iyadu billahi. Inna nabiy sallallahu alaihi wa alihi kana idza dakhala shahr ramadana fakka kullu asiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam in watan Ramadan ya shigo sai ya yanta dukkan kamammi. Wurin yaki akan kamo mutane, fa imma mannan ba'd wa imma fida'an, ko ai masu kyautar saki su kama gaban su, ko imma fida'an, ko kuma su biya kuɗi a sallame su. Ba cewa ana ba kashe asiri ake ba, wanda aka kama shi wurin yaki ba kashe shi ake ba. Wa imma mannan ba'd wa imma fida'an hatta tadala harbu awzaraha. Ka gani? To manzo Allah duk wanda ke hannunsa sai ce kama gabansa, kama gabanka, maza garinku, a ba shi guzuri ya kama gabansa, an yanta shi. To shine. To yanzu ba mu da bayi kamar da na faɗa. To ya za mu yanta asir? To gaskiya asiran na da yawa. Asir na farko da tunaninmu zai kai gare shi yanzu shine wanda ke gidan yari. Ya za mu yi mai kuɗi kuɗi mu fanso shi ya azumi cikin iyalinsa, mu biya masa ɗan ƙanƙanan bashin da ya tsare shi, ko ɗan rigimar da ya yi ta dole ya faɗa ciki, ko kuma wanda tsautsai ya faɗa mawa. Ya za mu yi mai kuɗi kuɗi mu ‘yanto shi? To mafificin ‘yanci kuma, ya za mu ‘yanta mutane daga yunwa? Ya za mu ‘yanta mutane daga jin yunwa? Take away za ka yi guda 50 ka ba mutum 50 kullum, ko kuma a naira 200 za ka ba mutane su sai soɓo su sha, ko 500 500, ko da asirce ne ba wanda ya sani, don an sani kuma gidanka zai zama wani abu daban. Ko da asirce ne, duk kullum mutum 10 500 500, 5,000 kenan. Kana iya wallahi malam. 500 500, gidan wani 500, gidan wani 500, gidan wani 500. Wannan 500 sai ta ciyar da mutum 10. In suka so garin rogo ko suka sai wani abu suka ko tafasa da zogale suka yi kwaɗo suka ci suka koshi, sai wannan mutum 10 sai ya rayu da wannan. Falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Wannan abin da Allah ya yi makafirai ta yi kenan. Me zai hana su tsallake wannan tudu? Aqaba tudu kenan. Ya za a yi su tsallake wannan tudun? Ma'ana ya za a yi su tsira? Ya za a yi su hau tudun mun tsira? Sai Allah ta'ala ce fakku raqaba, a yanta ba baiwa, aw it'amun fi fakku raqabatin ko aw it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyar da mutane rana mai yunwa, ranar yunwa, mutane na yunwa. To in mutum yayi wannan, to ya tsallake abin nan, ya tsallake wannan tudun. Wa ma adraka mal aqaba, tudu, katan tudu. Shi ta Allah ta'ala maimaita, ya ce wa ya sanar da kai wannan tudun? Ya ce fakku raqaba, saboda wahalarsa. Yanta yanzu muna buƙatar yanta mutane masu jin yunwa. Muna buƙatar wa'annan yan gudun hijiran ya zama inda suke nan ya fiye masu garuruwansu. Kuma mutane na iyawa wallahi malam, mutane akwai masu kuɗi suna nan, akwai, kawai dai suna ganin in sun ba da za su ragu. Saboda shi mai kuɗi galiban, ban ce duka ba, galiban sama yake ci. In ba abin da yake shigowa sai ya doda ƙofa. Kullum sai ya lissafa me zai shigo in an jima, to sai ya kashe wannan na jiya na nan. Amma in ya san in ya kashe ba abin da zai shigo, to ba ya lissafi da wannan. Yanzu sunan shi babu a wurin, sunansa babu. Waye rishin wayo diji ne. Wa ata kulla sa'ilin, manzo Allah kan ba duk mai tambaya, duk wanda ya zo yana so. A atu sa'ila walau ja'a ala farasin, duk wanda ya zo ya ce ku bani, ku bashi, ko bisa doki yake.
Iyaka wadata kenan da. Abin da ya sa kuka ga ya karya mutuncinsa ya ce a bashi, abin da ya koro bera daga me ya fada wuta, ya fi wutar zafi. Kamar yanzu ya fakin da Mercedes ya ce a taimaka mishi, ko BMW, shi don Allah don annabi mai na ke ƙoƙarin karewa lita 2 da Allah. Kaga ya ja ala farsin kenan, sai ka ɗebo sai ka ba kai kuwa shi ƙasa kake tafiya, sai ka bashi, baka san me yasa ya ce ba, ya ce haka nan. Amma dai mubalaga ne na cewa a taimaki mabukaci ko mun halin da ya zo da shi, kar a ga halinsa a ƙi taimakonsa. An lura. To shine sai ke cewa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa daga ruwaya daga Imam Sadiq alaihi salam, faman fa'an Sadiq alaihi salam innahu man lam yughfar lahu fi shahr ramadana lam yughfar lahu ila qabilin, wanda bai dace da gafara a watan Ramadan ba to fa sai dai maganar baɗi kuma. Shekara Ramadan ya zo ya wuce mutum bai samu an gafarta masa ba, to sai dai kuma Ramadan na baɗi, saboda yawan rahamar da ke sauka ta fi ruwan sama. Saboda ruwan sama idan ana ruwan sama ka fita daga nan, kila inda ruwan ke fitowa gaban ka zai jike ba bai jike ba, haka ne? Yawwa. To amma shi Ramadan ba haka ba, rahamar take sauka tana taba ko ina ne, ko ina. To haka yake faɗa. Sai ce lam yughfar lahu ila qabilin, ba za a yi masa gafara ba sai baɗi, illa ay yashhada Arafa, sai in ya je Arafa. To wannan kuma in ya je Arafa zai dace, wannan ko rana ce da har shedan yana sa rai, sai dai in an tashi bai samu ba. Wa sunnafsaka mimma qad harrama Allah, ka kare ranka daga abin da Allah ya haramta. Da can lokacin farko farko malam da in Ramadan farkon harkar nan, in Ramadan ya zo sai mu shiga itikafi. Farkon Ramadan kawai sai mu shiga, ba mu fitowa sai sallah. Duk mun huta, duk wannan matsalolin duk mun huta da su. Amma kila bana sai mu rage ko kwana 15 mu shige, ko mu shige itikafi. Yau haka nan za mu yi ta zama fanko? A za ka ce ba wurin shiga masallatai ga suna. In ya rage saura kwana 10 sai mu tsaya sai mu shiga. Da abin ya mana yawa sai muna rage kwana 10. In muka yi tafsirin kwana 20 sai mu tashi. To ina jin bana ma kila abin da za mu yi kenan. Kwana 20 mu shige mu lulluɓe mu can mu je mu sulhu da Allah. Mu je can mu yi sulhu da Allah madaukakin sarki, kila mu samu karbuwa. A gani? Amma mu zauna mu ta kwaramniya da lasfika. Gwaram gwaram da lasfika baka san maka ba. Eh. Sannan muna magana da yan uwa sai na ga magana ta ba su mamaki. Nan da muka rufe karatu ko? Ce ni abin da ke damuna yake ci mun zuciya shine mutane su shirya da wa'azinka su shiga aljanna da wa'azinka, kai baka san maka ba. Ya za ka ƙara ta kai baka sani ba. Wasu kuma sun riga sun yi bypass, sun ma shige aljannan ba tuni. Sun tafi ana ta faɗin kyawawan halayensu, ana ta mafarkansu kyawawan mafarkai. Kai ko kana ta kwarmiya da lasbika gwaram gwaram dare da rana, baka san makomaka ba. A gani? So kaga ai gara mutum ya dan samu ya riƙa dan kwana 10 ƙarshe kawai sai ya shige. Kuma dai ina kaman bana dai kar mutane su sha mamaki in sun zo sun yi sai ba kowa. So iske su malam sabo na yi. Eh mana, in shi ma ya shige malam Shehu na nan ma ya shige duk ko duk suna nan dai su.
صلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Wa min an tafattara bi muharramin alayka, kar ka sake ka ci abin da yake haram gare ka. Wa amal bima awsa bihi maulana sadiq salawatullahi wa salamu alaihi, kai aiki da wannan nasiha da wannan riwaya da aka samu daga Imam Sadiq alaihi salam. Idza asbahata sa'iman, in ka waye gari kana azumi, falyasum sam'uka wa basaruka, da jinka da ganinka duk su zama suna azumi. Ka adana rediyon ka da wayarka duka a adana su, ba sai idonka ya gani ko kunnenka ya ji ba.
Duka a adana, ko kuma ka san me za ka gani. Ka san me za ka ga. Wani hoto da wasu suka sa, suka yi majamu'a, suka ce to mu suka sa abu hotunan su a wajen, suka ce daga wannan azumin har ƙarshen azumi mun ƙaurace mu duk wani shirmen da ake zuba a cikin waya, ba mu ba shi. Ba su ce ba su kallon waya ba, amma sun yarda tsakaninsu sun ƙaurace mu shirmen waya, ba za su ga shirmen waya, duk in sun ga shirme za su wuce. Ya gani. Wa sha'aruka wa jilduka, gashin jikinka da fatar jikinka duka su shaida kana azumi. Wa jami'u jawarihika, dukkan gabanka, ai anil muharramati bal al makruhati, kai ba ma abun da yake haram ba, har makaruhi. Me ma'anar makaruhi? Shine baka kyauta ba, shine ma'anar makaruhi. Abinda in kayi baka kyauta ba, ba za a rubuta maka zunubi ba, amma baka kyauta ba. Ko to ka ko da girman ka ya kamata a ce maka baka kyauta ba, to shine. To har makaruhi inda hali ka kauce masa. Haka kuma yake cewa la yakun yawmu sawmika ka yawmi iftarika, kada ya zama ranar da kake cin abinci kamar ranar azumi, ko ranar azumi kamar ranar cin abinci. Ranar kake cin abinci komi ci kake, kowace magana ta fito bakin ka faɗa kake, to kare shi azumi ba haka yake ba. Shi azumi ana buƙatar taka tsantsan. Wa qala alayhi salam inna siyama laysa min at-ta'ami wa sharabi wahdahuma. Azumi ba kawai abinci da abin sha ne kawai ake kaurace mawa ba. Fa idza sumta fahfazu, fa idza sumtum kenan, fahfazu alsinatakum anil kadhib. Idan kuna azumi ku kaurace ma harsunan ku daga ƙarya. Mumini baya ƙarya, sai dai yana yin abin da ake subul da baka ko yau ko kuskuren harshe, amma ƙarya mumini baya ƙarya. Haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mumini na jin tsoro, ya ce yana iya jin tsoro. Mumini na iya ruwa, ya zama mai ruwa, yana iya zama mai ruwa. Mumini aka ce mumini na iya ƙarya, ya ce mumini baya ƙarya. Saboda in yi ƙarya har imaninsa ma yana da alama tambaya. Ko ba tura ba shi ne. Yake ce fa idza sumtum fahfazu alsinakum alal kadhib wa ghuddu absarakum amma harrama Allah. Ku rintsa idanunku daga abin da Allah baya son a gani. Wala tanaza'u, kar ku yi sa'in sa, jayayya, gardama, musu. Wala tahasadu, kar ku yi ma junanku hasada. Wala tagatabu, kar ku ci naman junanku. Wannan ya tsugunna ya ba da labarin wancan, wancan ya ce wani an yi kaza, an yi kaza. Wala tamaru, kada ku yi jayayya ta ilimi, ka faɗa ya faɗa, ya ƙure kenan. Wala ta halafu, wala ta halafu kenan, wala ta halafu kadhiban bal walau sidqan. Kar ku rantse da ƙarya, kai ko kana da gaskiya kar ka rantsuwa a azumi, kar ka ce, kar ka gitta Allah. Wala tasabbu, kar ku yi zage-zage. Wala tashatamu, ma'anansu a wajen mu ɗaya ne, amma wurin Laraba tun da suke da bambanci yana da bambanci. Shatamu da sabbu mu wurin mu duk abu guda ne, ma'anansa cin mutunci da zagi. Kar ku ci mutunci, kar ku yi zagi. Wala tazlimu, kar ku yi zalunci, kar ku zalunci, kar ku zalunci mutane haƙoƙinsu. Wannan da cikin ƙa'idodi na Alƙur'ani, la tazlimuna wala tuzlamun, kar ku yi zalunci, kar ku bari a zalunce ku. Wala tasafahu, kar ku rena wayan junanku. Tasafahu kenan, kar ku rena ma junanku wayo. Allura ai. Wala tadajjaru, kar ku yi fushi. Haka kawai mutum ya kori fushi, kawai sai dan uwansa ya kawo da kai, bai san me ya masa ba, nan ko azumi ne ke gala shi, kawai sai ya kauda masa kai. Aƙalla sallama da musafaha, tasafahu fa innaha tahatu adh-dhunub. Kurkan musafaha tana kakkaɓe zunubi, sannan kuma tana kakkaɓe abin da ke cikin zuciya na damuwa. Musafaha. Wala tadajir wala taghfalu an dhikrillah, kar ku rafkana daga ambatan Allah, ko don lokaci ya zama kuna ambatan Allah. Wa anis salati, da sallah, kar ku gafala daga sallah. Walzamu samta was sukuta, ku riƙa kawaici da kau da kai. Was sabra was sidq, ku zama masu haƙuri, ku zama masu gaskiya. Wa mujanabata ahli sharri, ku nisanci ma'abuta sharri. Ma'abuta sharri wanda ba su ba alherin su bai zuwa ga mutane, sai dai akasi. Su ne ma'abuta sharri wanda alherin sa bai zuwa ga mutane, ana ta kuka da shi. Shine wannan. Wajtanibu qawla zur, ku nisanci zancen ƙiri, ƙarya. Haka kawai mutum ya yanki ƙarya ya faɗa, zur kenan. Mukan ce shaidar zur ko? Eh, to shine zur kenan.
Zur abin da baka ji baka gani baka kira ka ce ai haka akai, ko ka ba da labarin abin da suke ce makazan kurege. Wal kadhib ya maimaita ƙarya. Wal firya ƙire. Al firyu shine mutum ya yanki wani abu na sharri ya dora ma wani haka kawai, ce ai kaga wancan ai kaza ne, ai kaga wancan gidansu kaza ne, ai kaga wancan ai kaza kaza. Firyu kenan. Bai kuma bata ji bata gani ba, ko bai ji bai gani ba. To ku nisanci wannan. Wasu kuma sun kware da wannan, sun kware. Wal husuma, ku nisanci husuma, hayaniya, sa'in sa, ko akan mene. Wa dhannu su, mummunan zato, ku nisanci mummunan zato. Ku daina mummunan zato ga mutane, ku daina fassara mutane da abin da ke cikin zukatanku. Ku fassara mutum, ku ba shi matsayi cewa shi kaza ne, kuma ku tafi akan haka nan, kuskure ne. Wal ghaiba wan namima, da giba da namima. Ghiba an santa, shine zikiru akhaka bima yakrahu fi gaibati. Mutum baya wuri ka ambace shi da inda yana nan ya ji, to za ku tada kura. Duk abin da ka san in ka faɗa ma mutum in gaban shi ne za kura za ta tashi, to in ka faɗa bayan idan su kayi da shi. An lura. Wal ghaiba wan namima, hada fada. Oh, sun kware da wannan. Ka ji wani abin da ya faru, ai akai kaza akai kaza, ko wani abu ya faru ɗaya sai ya ƙara 10 su zama 11, ya ikiririta ya yayata. To wannan da giba da namima duka ana yin su har cikin waya. Ana yin namima da waya, haɗa mutum, ka sa ƙiyayya wani cikin zuciyar wani, ko ka haɗa wani da wani faɗa, ko ka ruwaito maganarsa alhali ba haka yake ba, haka abun yake ba. Haka kuma ana giba da waya, ana yi, ana kuma ƙarya da waya, kuma haka za a tambayi mutum akan wannan. Allura ai, saboda hannunsa ce ta rubuta ko sautinsa ne aka ji. Ita wannan hannun za a tambaye ta, me kika rubuta? Za ta faɗa. Wannan yatsan za a tambaye shi, wannan alphabet ɗin da ya dandana ya haɗa kalma ya saki, to za a tambayi yatsan shi ya bayani. Ko yawwa binan Allah ta'ala ke cewa ranar da za mu riƙe harsunansu, sai hannaye da ƙafafu su yi magana. Kaga in ya haɗa kalma ya halba, to za a tambaye shi. An tambayi liman ma balle wanda ya yi wannan. Liman da ya huɗu ba wa mutane, ko wani mai wa'azin da ya ma mutane wa'azi, bayan ya gama wa'azin ya koma wurin Allah, sai an tambaye shi abin da ya faɗa kau da gaske ne, haka haka abin yake, ko akwai wani son zuciyarsa a ciki, ya saƙa son zuciyarsa a ciki. Sai an tambaye shi ya kare kansa. Ko halura ba ji ne. Saboda haka giba ba sai ga ka ga mutum ba, ta waya ma za ka iya yin giba, sa za ka iya yin annamimanci ta waya, ka haɗa faɗa. Wa kunu mushrifina alal akhirah, hankalinku ya koma lahira. Mushrifina alal akhirah, hankalinku ya koma lahira. Muntazirin la ayyamikum, ku saurari abin da ke zuwa na lokutanku. Menene kuke saurare? Zuhurul qa'imi alaihi salam min ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kuna sauraron bayyanan wannan babban bawa na Allah daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da zai zo ya tsiratar da bayinsa, bayan Allah daga cikin azaba da uquba na duniya, ba wasu keɓantattun mutane kawai, mutanen duniya raunana. Muntazirina lima wa'adakumullah, ku saurari abin da Allah ya muku alƙawari. Mutazawwidina li liqa'illah, ku yi ta guziri dan haɗuwa da Allah. Kowa ya haɗu da guziri. Yanzu da za a zo a yi interview, a fara da ni, a ce saboda Allah, lillahi wa rasuli, ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, inda za ka haɗu da Allah gobe mai ka aji? Zan ce wallahi tallahi ba ni da komi, wallahi ba ni da komi. Da za a fara zan abin da zan faɗa kenan, wallahi ban aje komai ba, sai dai ko laifuka manya-manya suna nan aji, amma dai wani abu na alkhairi ni ban san na aje wani abu ba.
Kuma ya ka gaskiya ta kenan. Ko mutum ya ko kai ya ka gaskiya ta kenan. Ni ba ni jin ina bin Allah bashi. In ma gode ma ni'imar da ya mani, in samu ya zama ya karɓi godiyar ni'imar da ya mani. Amma magana na aje wani abu taso ba.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
To zan ce ni ba abin da na aje, abin da na aje. To shine sai ce mutazawwidina li liqa'illah, kuna masu guzurin haɗuwa da Allah. To abin da ni na rasa kenan ni kuma. Wa alaikumus sakinatu wal waqar, ku zama kuna da sakina, natsuwa ta gababuwa, waqar natsuwar zuciya. Zan kuna da natsuwa, wal khushu' wal khudu' da natsuwar gangan jiki da natsuwar zuciya, khushu'i natsuwar zuciya, khudu'i natsuwar gababuwa. Wa dhillil abidil khayfi min maula, da kuma kaskantar da kai kamar yadda bawa ke tsoron ubangijinsa. Khaifi na rajina, amma ku gwama tsoron da fata, kar ku yanke ƙauna, kar ku fidda rai, duk yadda kuke kar ku fidda rai. Yau to wannan shine babban guzuri. In akwai guzuri to ki fata kenan, fata da son mutanen kirki. Yawa wannan ma jari ne babba. Saboda manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. To son mutanen kirki jari ne babba, da kuma fata rashin fidda rai, wannan ma jari ne. To sai dai ko wannan kuma. Waltakun anta ayyuha sa'imu qad tahura qalbuka, ya zama kuma zuciyarka ta tsarkaka min al'uyubi, daga aibobi irin na zuciya din wanda ake fama da su. Wa taqaddasat sariratuka, kuma wato asirinka, ma'ana sirrinka, tunaninka, sake-sakenka sun tsarkaka. Min al-khubth, daga muni, baka mummunan sake-sake, mummunan zato da sauransu da sauransu. Wa nazib jismaka min al-qadhurati, jikinka ma ka tsarkake shi daga datti, qazurat. Yawa lokacin azumi lokaci ne na tsafta, wanka, wanki, turare in ya samu da sauran irin wayannan. Wa tabarra'ta ila Allah mimma ada, kuma ka kuɓuta wajen Allah daga waninsa. Kayi bara'a. Ibadar da idan mutum bai yi ta nan duniya ba lahira zai yi. Ita kadai ce ibadar da in mutum bai yi duniya ba zai yi lahira. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Ko wayanda aka bi za su kuɓuta daga wayanda suka bi su, ci ba romu da ku, ku ku ba muri, sun haɗu lahira dukanku. Wa ra'aw al'azaba, saboda ga azaba an fito da wata qatta'at bihim al'asbab, duk wani dalili da alaka ta tsinki, alaƙar jam'iyya, alaƙar gari, alaƙar jiha, alaƙar ƙasa, lokal gamman, unguwa, dangantaka, yan uwantaka, duk ya yanki, ba su aiki ran ba su aiki. Saboda dole ka zama kana da wannan bara'a din da wanda Allah ya bara'a da shi. Allah baya son kafirai, Allah baya son munafukai, Allah baya son azzalumai, Allah baya son zalunci, Allah baya son kafirci da ayyukan kafirci. Ya zama kana da bara'a da wannan, kana da muwalaci da Allah da manzo da muminai da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan kenan. Wa akhlasta alwilayata lahu, ka tsarkake wilayanka ga Allah, miƙa ma Allah waya, sai abin da ya saka, sai abin da ya hana ka. A gani? Wa sumta mimma kanna haka Allahu anhu, kai azumi daga abin da Allah ya hane ka. Duk abin da Allah ya hana ka kar kai, fi sirri wal alaniya, sarari da ɓoye. Wa khashita Allah haqqa khashyati, ka ji tsoron Allah iya yadda zaka iya, shine haqqa khashyati, ka ƙura ƙoƙarinka wurin jin tsoron Allah. Fi sirrika wa alaniyatika, a bayyananka da boyanka. Wa wahabta nafsaka Allah fi ayyami sawmika, ka miƙa wa kan Allah kanka baki ɗaya a lokacin azumi. Wa farragta qalbaka lahu, ka kakkaba zuciyarka sai Allah ta'ala. Wa nasabta nafsaka lahu, kuma ka miƙa kanka. Nasabta nafsaka lahu kaman wani aiki wanda ka ɗaukan ma kanka, wanda shi za ka yi wannan aiki a cikin azumi, shine nasabta nafsaka lahu, don Allah, aiki don Allah. Kamar irin wannan ayyukan da muke gani wanda bayan Allah ne suke a haɗa wannan, a jona wannan, ga masu ɗaukan waya nan, ga masu decoration nan, ga masu kaza. Nasabta nafsaka kenan, ka tsayar da kanka don Allah, kana ta tayi baji ba gani. To ya zama ka yi wannan da irin aikace aikace irin wannan masu abin nan hidimomi daban-daban.
Yin abinci ne, ba mutane abin nan ruwan sha ne, a'a sa'ayi ne domin wasu su ji sauƙi duka. To wannan kenan. Fa idza fa'alta zalika kullahu, in kai wannan duka, fa anta sa'imun, to sannan kake azumi lillahi, ga Allah ta'ala, bi haqiqati sawmi. Wannan shine haqiqanin azumi. Wannan abubuwan da kaji an jero, to in ka kiyaye su, to ana sa ran insha Allah azumin ka ya zama na gaskiya, na da gaske. Sani'un lahu ma amarka, kana aikata abin da ya umarce ka. Wa kullama naqasta minha shay'an fi ma bayyantu laka, duk sadda ka tauye wani abu daga waɗannan bayanai, faqad naqasa min sawmika bi miqdar zalika, to azumin ka ya ragu da gwargwadon abin da ka rage. To ka gani malam. To shikenan, mun kusa kammala, bari mu kammala shi, in ya so gobin Allah da sai mu fara tafsir kai tsaye. Mun kusa kammala insha Allah. Daga babana ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa manzon Allah ya ji wata mata tana zagin wata baranyarta mai mata aiki, mai mata hidima, tana zaginta. Wa hiya sa'ima, tana azumi. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi bi ta'amin fa qala laha kuli. Sai manzon Allah ya ce a kawo abinci. Sai aka sai ce ci abinci. Sai ta ce ana sa'ima ya Rasulullah, ai azumi nake ya Rasulullah. Qala kaifa takuni na sa'ima wa qad sababta jari, ya za a kina azumi? Ai ba azumin ki ya karye, kin zagi yarinya ki, baranya kin mai maki aiki, azumi ya karye kenan. An lura ai. Yawa sai dai ta kai shi ta kai ƙarshen rana kuma shikenan, da gobe ta yi wani sabo. Ba an ce in ya karye da wannan ba sai kuma mutum ya ci abinci. Ya dai ƙirga wannan azumin baya da shi, baya da wannan azumi. Zagi na bata azumi, ƙarya na bata azumi. An lura ai. Mutum in yi ƙarya, musamman ƙarya ga bayan Allah, annabawa da manzai, ce annabi ya ce bai ce ba, ko ce wani imami cikin a'immatu Ahlul Bait ya faɗa alhali bai faɗa ba, to wannan azumin ranar baya da shi, domin babbar ƙarya ce wannan. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa ai shi azumi laysa min at-ta'ami wa sharaba, dan ci da sha ne kawai ake azumi ba, inna ma ja'ala Allahu zalika hijaban an siwahuma, ai an hana ci da sha ne dan ya zama shamaki daga abin da ke bayan su. Yunwa azumi da kishin azumi zai sa ka tunanin Allah madaukakin sarki da makoma, maimakon ka shagaltu da wani. To sai ya zama aikin da ya kamata azumin yayi bai yi ba, sai kawai yayi ibn nan, mutum yayi ya akasi, ya akasin abin da ya kamata yi. Ya gani? Min alfawahishi, na alfasha, min alfi'ili wal qawli, na magana da aiki. Ma aqalla sawma wa akthara aljuwa. Masu azumi na da yawa, masu jin yunwa na da, masu azumi sun karanta, masu shan yunwa sun fi yawa. Abin da ya faɗa kenan. Kamar da ya ce Imam sa ke cewa ma aqalla alhajiji wa ko ma akthara ad-dajij wa aqalla alhajij. Abin nan hayaniya ta yi yawa. Wani ya ce kawai bana an zo Arfa da yawa ya ibn Rasulullah. Ya ce ina an dai hayya hayya, amma wanda suka yi haji an kaɗan ne. Daga ni sai wani mutum, daga ni sai taguwa ta sai wani mutum da ke Iraki. Shi mutumin an ba da tarihinsa cewa zai tafi aikin hajji da almajiransa, sai ya haɗu da wata mata tana tsintan ɓawon kankana a juji za ta wanke ta. Zai ce baiwa Allah, me ya faru haka? Me ya faru? Ta ce ina ruwanka ba Allah, ya tafiya ka don Allah, ba ruwanka da ni, don Allah ki gaya min. Ta ce ni jikar manzan Allah ce sallallahu alaihi wa alihi, amma kuncin da aka sa mu ciki, Banu Umayya ne ko Banu Umayya lokacin, kuncin da suka sa mu ciki ya sa dole ba abin da za mu sai dai mu tsintsi bawan mu gyaggyara mu ci da yaran mu. Sai wai goce ma almajiransa, kun yarda wannan bai Allah mu taimake ta mu koma gida haji sai baɗi? Suka ce mun yarda. Suka tattara guzurin baki ɗaya suka bata, sai take ci da iyalanki, yayanki.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To irin wannan mu muna fata, muna kuma ba da shawara. Idan Allah baka ikon zuwa umra, kuɗin umra sun kai miliyan nawa yanzu? 5? 2.5? To bari mu ce miliyan 2.5. To da Allah kakka tafi sai kana da wata miliyan 2.5 da zaka ba wasu.
Sai in ka rabar da miliyan 2.5 ka ba bayan Allah, suka yi kayan sallah, suka yi abincin sallah, suka yi hidimar azumi, to miliyan 2.5 kuma sai ka tafi umra. To ka samu guda biyu kenan. Amma in ka ƙunshi kuɗin ka ka tafi umra, akwai yiwuwan fa ka dawo ba komi, baka samu komi can bana kuma baka aje komi ba. An lura ai. In kana da kuɗin sa karatu a rediyo wanda za ka ɗauki nauyin mai tafsiri, ka biya naira 100,000, to da Allah kar ka sanya sai kana 100,000 kuma da za ka ba mutane su ci abinci. Ka ba su 100,000 su ci abinci, ka ba su 100,000 a sa wa'azi su ji, sai su ci abinci, sai hankalinsu ya da jikinsu, sai su saurari wa'azi da kyau, sai su gane. To haka dai ya kamata. Kun ga wannan bawan Allah shine Imam Sadiq ke cewa daga ni sai shi mu muka yi haji da jama'ansa, da shi da jama'ansa. Wato haji Allah ya karɓi ladan hajjin su, wannan aikin da suka ya zama ladan haji da komi. Akwai wanda ya irin wannan shi ma, da aka dawo daga aikin hajjin sai mutane suna zuwa suna masa barka, cewa dai ka riga mu tahowa da ya ce ai dai ina nan, ya ce habawa da Allah bari yau da mu muna tare da kai wuri kaza, wuri kaza muka zanna da kai, muka jifa shedan da kai, muka kaza da kai muka. Ashe Allah ya wakilta wani da sura shi je mai wannan aikin saboda aikin da ya mu bayan Allah. So mu dai mutanen mu dai har yanzu dai tunanin dai bai kai sosai ba wallahi. Har yanzu dai mutum yana ganin in ya ba da zai talauci, in ya ba da zai rasa. Haka galibi abin da shedan ke cewa wannan ya burkum bil fahash bil faqr ne ko? Yawwa, shedan na umarta ku da talauci, yana tsorata ku da talauci. Sai mutum ya ga in ya ba da zai rasa. Ka gani? Wanda kuma ba lalle ba haka ba ne. To ala iya halin mu samu wurin kwana. Wa qala amirul mu'minina salawatullahi wa salamu alaihi, amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam ya ce kam min sa'imin laysa lahu min siyami illa dhama. Da yawa mai azumin da bai da komai sai kishi. Wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamin illa al'ana. Wani kuma yana kwana sallah wahala kawai yake. Habbaza nawmal akyas, madalla da barcin masu hankali. Su ai masu hankali wanda suka san abin da suke yi. Wa bi tsarihim, da cin abincinsu, suna cin abinci amma sun san ina suke sa kafa, ina suke takawa. Manzo Allah ce ya Jabiru, wannan wata ne na Ramadan, man sama naharahu, wanda ya azumci yinin, wa qama wurdan min lailihi, da lailatihi, da dare dan yi wani abu ko kaka, wa sana batnahu wa farja, ya tsare farjinsa da cikinsa. Manzo Allah ce wa hafiza lisanahu, binnan ya kiyaye harshensa. Man yadmanu lima baina lahayaihi wa rijlaihi admanu lahul janna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zai lamunce mun ya kiyaye abin da ke tsakanin gemunsa guda biyu, gashin baki da gemu, tsakanin gashin da baki da gemu menene? Baki, harshe. Wa ma baina fahizaihi, tsakanin cinyoyinsa fa al'auransa, wanda ya tsare su, ni kuma na lamunce masa aljanna. Ko wanda ke ce man hafiza abin nan qabqabahu wala qalaqahu, haka cikin ba na hadisi, wanda ya tsare laqalaqu harshe, qabqabu ciki, wanda ya tsare cikinsa da harshensa da farjinsa, ya tsare daga duk abin da ba a so, to amma Allah ya lamunce masa shiga aljanna, garanti. To wanda ya kiyaye wa'annan abubuwa, la kharaja min adh-dhunubi, zai fita daga zunubi, kama ya kharuju min ash-shahr, kamar yadda watan zai kare, sai a ce jiya watan Ramadan ya wuce, to shi ma haka za a ce zunubinsa ya kare, kuma sai in yayi wani bana. Qala Jabir ya Rasulullah, ma ahsanu min hadithi, wannan magana da daɗi take ya Rasulullah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ma as'abaha min shurudin, ai kuma sharuɗan na da nauyi, cika sharuɗan na da nauyi. Wa ma to shikenan, ala ayi hali Allah ya sa mu dace. Muna iya da zango na insha Allah mu tarbi tafsir goban Allah ya kai mu bi iznillahi ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu insha Allah.
على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala
محمد.